Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa, darasi na 69. Yau za mu tashi ko za mu ɗora a kan darasinmu na makon da ya wuce, inda muke tsakar bayani a kan hukunce-hukuncen mafarki da kashe-kashen mafarki a addinin Musulunci, saboda kasancewar mafarki yana da tasiri a kan rayuwar mutum wajen ɗora alheri ko kuma bayyana sharri. Sannan mafarke-mafarken da muke yi, Musulunci ya kasa su kashi uku. Akwai mafarki mai kyau, kyakkyawan mafarki, ka gani ko a gano maka. Ka yi kyakkyawan mafarki, ka ganka kana kyakkyawan abu, ko kuma abin da yake ishara ko nuni zuwa ga kyakkyawan abu, kai ka gani ko wani ne ya gane maka. Wannan ana kiransa kyakkyawan mafarki. Sannan akwai mummunan mafarki, ka ganka a cikin mummunan yanayi ko a cikin mummunan hali, ko kuma wani abu da ke ishara zuwa ga kana cikin mummunan hali ko za ka shiga mummunan hali, wanda kuma kai za ka gani ko wani ya gano maka. Sannan akwai kuma mafarkin da sururucin bacci ne, ma'ana abin da yake damunka ko yake ɗaukan hankalinka lokacin da za ka yi bacci, sai ka yi mafarkin kana yin sa. Dama lokacin da za ka kwanta bacci kana jin yunwa, sai ka yi mafarki kana cin abinci, ko kana jin ƙishirwa, sai ka yi mafarki kana shan ruwa, ko kai mai bala'in son kuɗi ne, ka zo kwanciya ka sa kuɗi a ranka, sai ka ganka kawai kana ƙirga dala ko kana ƙirga naira ko sterling pound. Ko kuma kai ɗin nan dama mutum ne mai son wato wani abu, sai kuma ka ganka a mafarki kana yin abin ko kuma kana yin abin. To wannan kawai ba shi da wata fassara face kawai a ce ɗumin bacci ne da daɗin bacci ne da kuma sururucin bacci ne ya sa kake ganin abin nan ko kake yin wannan abin. So wannan ba za a yi masa wani hukunci na musamman ba, ko ba za a ɗora shi akan wani sikeli na musamman ba. To wannan shine kashi na farko na abin da ake kira wato a mafarki, ko kashi na uku. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana in kai mafarki mai kyau za ka yi abubuwa guda uku, in kuma kai mummunan mafarki za ka yi abubuwa guda biyar. In kai kyakkyawan mafarki na farko, ka fara godewa Allah da kai kyakkyawan mafarki ko aka yi maka kyakkyawan mafarki. Ka ganka kana sallah ko kana azumi ko kana fidda zakka ko kana aikin haji ko ka yi sujjada ko kana karatun Ƙur'ani ko kana wato kusa da haske ko wani abu dai da zahirinsa mai kyau ne, ko kuma ishara ce da nuni, yan manuniya ce zuwa ga abu mai kyau. To duk wannan ana fassara shi a matsayin an yi mafarki mai kyau, wanda ya kamata ka gode wa Allah akan wannan mafarki da kai. Sannan kuma kai murna, kai farin ciki, kai murna, kai farin ciki cewa ka ga abu mai kyau. Sannan abu na uku, ka iya zantarwa mutane, ka ma gaya musu, ka iya ma gaya wa mutane cewa lalle na yi mafarki mai kyau, amma fa waɗanda za ka gaya wa, za ka gaya wa masoyinka ne ko mai ƙaunarka, wanda zai murna ya ji daɗi cewa kuma ya taya ka addu'a cewa wannan abu da ka gani na mafarki Allah ya tabbatar da shi. Sannan za ka iya mafarki, amma fassara mafarkin da abin da ake maka nuni a mafarkin zai faru, ba zai faru ba sai bayan an ɗauki shekaru. Wato zai iya zama sai bayan shekara 100 ma ko bayan shekara 40. Wani mafarkin ma alherin sai akan 'ya'yanka ko akan jikokinka sannan za ka ga alherin. Annabi Yusuf alayhi salam ya yi mafarki, amma mafarkin bai tabbata ba sai bayan shekara 40. Kun ga ashe kenan ba dole dan na yi mafarki yau na ga wani abu kyakkyawa a ce gobe ko jibi ko gata abin zai faru ba. Za ka iya mafarki kyakkyawa, amma ba za ka ga kyakkyawan abin ba sai bayan shekaru. Wani ma abin kyakkyawan sai akan 'ya'yanka da jikokinka zai faru. An maka nuni ne cewa wani abin alheri zai same ka ko ya samu zuriyarka ko ya samu 'ya'yanka, amma kuma abin zai ɗau lokaci. Yanzu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa Ta yi mafarki cewa wani haske ya fito daga jikinta wanda ya haska katangun Sham. Kaga wannan alama ce ta cewa bayan ya kai shekara 40 Allah zai aiko shi annabi, hasken musuluncin nan da ya zo da shi bayan 'yan shekaru kaɗan zai mamaye duniya, ya zama ko'ina ana cewa Allahu Akbar, ana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan mafarki ne da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aminatu ta yi, wanda Annabi alaihi salatu wasalam aka tambaye shi yake cewa ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim da yace rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim. Sannan na biyu yace kuma ni ne bisharar Annabi Isa, domin Annabi Isa ya ce wa bashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, ina muku bishara da wani annabi da zai zo a bayana sunansa Ahmad. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ni ne wannan Ahmad ɗin da Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu ko alaihi massalatu wassalam ya yi bishara da zuwansa. Ni ne kuma wanda Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suna gina Ka'aba ya yi addu'a cewa Allah ya aiko musu jakada, ya aiko musu manzo daga cikinsu. To kuma wannan ni ne manzon da aka aiko daga cikin Larabawa. Sannan kuma ni ne wanda mahaifiyata lokacin da ta samu ciki na ta mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haskaka katangun Busra, wato ƙarshen yankin ƙasar Sham ko farkon ƙasar Sham kenan. To kaga wannan kyakkyawan mafarki ne, kuma gashi fassararsa ta faru a kusa. Wani kuma abin da ka gani ɗin na alheri a kan ɗanka zai faru, wani abin da ka gani na alheri a kan jikanka zai faru, wani abin da ka gani na alheri a cikin zuriyarka ko tsawon lokaci ne Allah ya nuna maka, ya maka bishara cewa a cikin zuriyarka ko a cikin 'ya'yanka ko a cikin tsatsanka za a samu wani babban alheri wanda kowa zai ji daɗinsa. To sannan abu na uku shine mutum ya zantar da mutane, wato ka gaya wa masoyanka wanda za su yi fatan alheri, domin shi maƙiyi ko mafarki kai sai ya maka hassada a ciki, sai ya nuna maka ƙiyayya. In ka ga abin arziki sai ya ɓata rai. In ka je ka gaya wa masoyinka cewa maƙiyinka ka ga annabi, sai ce ba shi bane, saboda shi baya son duk wani alheri ya same ka. In ka ce ka ganka kana ɗawafi, ya ce ba Ka'aba ba ce. Duk abin da ka gaya masa na alheri sai ya maka mummunan fassara, saboda baya son alheri ya same ka. To shi kuma farki ana wa mutum ishara ta cikinsa bisa faruwar wani abu na kirki ko na faruwar abu wanda yake mara daɗi ga mutum, wanda kuma an ɗora shi akan sababi. In mutum yana addu'a sai Allah ya tunkuɗe masa wannan sharrin. To idan kuma mummunan mafarki kai ko kuma wani ya je ya gano mummunan abu amma ya zo ya gaya maka, to kana da hanyoyi. Na farko, ka nemi tsarin Allah daga sharrin wannan abin da ka gani a cikin wannan mafarkin. Ma'ana ka ce Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin wannan barcin nawa. Wato ka roƙi Allah ya baka kariya, ya baka tsari, ya maka katangan ƙarfe da wannan mummunan abin da ka gani. Ka ce Allahumma a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha, Allahumma a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin wannan mafarki nawa. Sannan na biyu, ka yi tofi a hagu sau uku. Idan nan ne hagunka sai ka yi tofi a hagu sau uku. Wannan tofin da kai ka yi tofin alatsi ne, cewa Allah ya kare ka daga wannan mummunan abu da ka gani, wanda shi ne abu na biyu. Sannan da can lokacin da kai mummunan mafarkin nan kana kwance ne a kwiɓinka na dama, haka haka kake kwance. To in ka tashi ka farka sai ka dawo kwiɓin hagu. Kaga kenan asalin bacci mutum zai fara shi ne da kwiɓin dama. Amma in kai mummunan mafarki a daman, to dawo kwiɓin hagu, ko kuma ka dawo rigingine, ko kai a kai fa abinda ba a yarda da shi ba dama, in dai ba rashin lafiya kake ba, ba a yarda ka yi rubda ciki ba. Rubda ciki ne kaɗai ba a yarda a yi ba, sai in akwai wani ciwo da yasa dole za ka yi hakan bisa larura. To sannan kuma in ma ka ga mafarkin ya yi muni da yawa, to ka tashi kawai ka je ka yi alwala ka zo ka kama sallah. Idan ka tashi ka yi alwala ka zo ka kama sallah, to kana gaya wa Allah cewa wannan abu da ka gani a mafarki kana roƙon Allah kada ya farar da shi, kuma kada ya bari ya faru, domin wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sannan kuma abu na biyar, kada ka gaya wa kowa ka yi mummunan mafarki, ka ja bakinka kai shiru. Wasu suna nan wa in dai suka ga abu mummuna wai sai sun gaya wa mutum.
Kai ta ƙoƙarin hana mutum, a'a malam, tsaya dai ka saurara, wallahi ni dai wani mummunan abu na gani. To ai tunda ka ga mummunan abu, dan me sai ka gaya wa mutane ka ga mummunan abu? Ai bai kamata in ka ga mummunan abu ka takura sai ka gaya mutum ba. In ka samu wanda ya maka wata mummunan fassara ya ce to ai ka wata musifa ce za ta hauka, to ka jawo kanka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar risalata wan nubuwata qad inqata'at. Yace da manzanci da saukar da sako daga Allah ya yanke, ya ƙare. Babu wani annabi sabo da za a aiko shi da manzanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da za a bashi sako ko a aiko maka wata takarda ko wani rubutaccen sako a ce daga Allah ne sako ne, wannan babu shi. Fala rasula ba'adi wala nabi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bayana babu wani manzo da za a aiko, babu kuma wani annabi ko manzo da za a aiko. To wani abin sai wa mutane tsanani, sai ce lakinnal mubashirat ko kuma lakinnal mubashiratu, sai dai akwai mubashiratu, abubuwa da za su dinga yi muku bishara, suna faranta muku rai, kuna jin daɗi da za su dinga faruwa. Tunda ba annabta, to Allah zai buɗe muku ta hanyar mafarke-mafarke masu kyau, ku dinga ganin alheri. Sai sahabbai suka ce wa mal mubashiratu ya Rasulallah, to me kake nufi da mubashiratu? Tunda ka ce ba annabta, ba manzanci, ba wani wanda za a sake aikowa da saƙo ya zo duniya, to menene za a faranta mana da shi? Sai ce ru'yal muslim, shine musulmi yayi mafarki, wannan mafarkin kuma ya ga abin arziki. Wa hiya juz'un min ajza'in nubuwa, shi kansa wannan abin da za a nuna maka a cikin mafarki wanda yake mai kyau ne. Ai Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, suna da bishara, wato suna da abin da zai faranta musu rai ya kyautata musu. Shine aka ruwaito cewa Ubadatu bin Samit yana cewa hiya ru'ya saliha yaraha almu'min aw tura lahu, cewa abin da ake nufi da lahumul bushra fil hayatid dunya shine ar-ru'ya as-saliha, kyakkyawan mafarki, yaraha almu'minu aw tura lahu, ko kai mafarki ka ga wani kyakkyawan abu, ko kuma wani ya gano maka wani kyakkyawan abu ya gaya maka, kai amma na yi mafarki da kai jiya kana yin kaza, kuma abin nan alheri ne, ko kuma abubuwan da suke buƙatan ishara ne, wanda ishara ake yi a cikin mafarkin, wato ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa muka ce su kansu masu yin mafarkin ai kalan mutum da kalan aƙidarsa da kalan ibadarsa da kalan mu'amalarsa da kalan halayensa suna da tasiri akan mafarkinsa. Mutum mai cin amana, mai ƙarya, mai saɓa alƙawari, mai yaudara, mafarkin da zai yi ya sha bamban da wanda mai riƙe amana, mai gaskiya, mai cika alƙawari, mai kula da amana zai yi. Mafi yawan munanan mafarkai sun fi zuwa ne akan mutane da suke da munanan halaye, wasu suke da munanan aƙidu, wasu suke da munanan. Misali, ai mun ce cewa mafarke-mafarkai za mu iya kasa su zuwa kashi wato biyu. Kashi na farko shine mafarkin annabawa. Shi mafarkin annabawa a wannan kasan duka alheri ne. Dukkan abin da annabawa suka gani a mafarki gaskiya ne kuma alheri ne. Yasa muka duba mafarkin da Annabi alaihi salatu wasalam yayi a lokacin yaƙin Badar, wanda Allah ya hakaito mana a cikin Suratul Anfal, da mafarkin da Annabi alaihi salatu wasalam yayi a lokacin umarar Hudaybiya a cikin Suratu Qital ko Suratu Muhammad ko Suratul Fath, da kuma mafarkin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi a cikin da mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi, ya ga taurari 11 da wata da rana suna faɗuwa suna yin sujada a gare shi, wanda alama ce ta ɗaukaka. Sannan kuma da mafarkin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi, wanda aka umarce shi ya yanka ɗansa, kuma iyadda zai yanka ɗan, ɗan iyadda a yanka shi, suka sallama ga Allah, kuma Allah ya nuna ba ma yankan yake so a yi ba, dama jarabawa ce ya musu, kuma dukansu sun ci jarabawa. To kun ga waɗannan mafarke-mafarke na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam guda biyu, da na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam guda ɗaya, da kuma wanda Annabi Ibrahim ya yi. To kaga waɗannan mafarke-mafarke guda huɗu kenan. To sai kuma rago mafarke-mafarke guda uku, akwai 'yan kurkuku guda biyu da suka yi mafarki, akwai kuma sarkin Masar na zamanin Annabi Yusuf, shi ma ya mafarki ya ga wato shanu ramammu guda bakwai suna cinye ƙosassu guda bakwai, kuma ya zangarniya ta wato alkama guda bakwai da kuma busasshiya guda bakwai da kuma ɗanya guda bakwai, wanda wannan aka fassara masa abin da zai faru.
Da kuma wanda ya ce ya ga yaski rabbahu khamra, aka gaya masa zai zama mai yin hidima, da kuma wanda ya ga cewa an rataye shi, ga kuma tsuntsaye suna ciccaka kwakwalwarsa suna cin namansa. To sannan mafarki na biyu shine mafarkin nagartattun mutane, mutane masu salaha da nagarta. Mafi yawansu in suka yi mafarki za ga yana zama alheri, saboda mafarkin yana bin nagartarsu da alherinsu. To mafi yawan mafarkansu, ba duka ba, mafi yawa, don kaka yi mummunan mafarki ka ce kai mutumin banza ne. So ana samun mutumin arziki ya mummunan mafarki, kamar yadda ana samun mutumin banza kuma ya kyakkyawan mafarki. Saboda haka, amma mafi rinjaye mafarkin mutanen arziki mai kyau ne, na gaskiya ne. To waɗanda ba waɗannan ba, su kuma kashi-kashi ne. Akwai mutumin da kafiri ne ma. Shi wannan kafiri mafi yawa mafarkinsa zaka ga cewa mafarkin banza ne, mafarki ne ba na gaskiya ba, mafarki ne na ban tsoro, ba mafarki ba ne da ke kunshe da wato alheri ba. Amma kuma zai iya yin kyakkyawan mafarki shi wanda ba musulmin ba, wanda a mafarkin ana nuna masa wani abin alheri, wanda in ya bi wannan isharar, ya bi wannan nunin, to zai fita daga wannan abin da yake yi na kafirci ya koma kan hanya ta gaskiya. Hakanan kuma zai iya mummunan mafarki. Mummunan mafarkin nan kuma nuni ake masa cewa kafa ya ƙoƙari ya cika akan wannan aƙida da wannan mu'amala da yake mummuna. Sannan za a iya samun musulmi ne gashi, amma kuma bai riƙe musuluncin da kyau ba, yana shan giya, yana zina, yana caca, yana luwaɗi, yana sata, yana kaza. Sai aka nuna masa wani abu a mafarki, alama mummuna. To kaga wannan mummuna abu da aka nuna masa, kaga alama ce ta ana jan hankalinsa da ya daina yin wannan abin, ya tuba kafin mutuwa ta zo masa. Ko kuma aka nuna masa wani kyakkyawan abu, kaga kyakkyawan abun nan da aka nuna masa ana kiransa ne da ya tuba ya koma kan abin da yake masu kyau, ya nisanci munanan, saboda ya yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwarsa. To kaga waɗannan duka mafarke-mafarke ne da za su iya zuwa a yanayi daban-daban. Da haka ne ma za mu ga wataran kuma za a wa mutum ishara, kamar wani malami da ya ƙi yin aure. Bayan ya ƙi yin aure, ana ta ce masa don Allah kai aure, kai aure, ya ƙi ya aure. Sai ran nan ya mafarki, ya kwanta bacci, sai ya mafarki alƙiyama ta tashi. Da alƙiyama ta tashi, duk wanda yake gurin yana mugun jin ƙishirwa, shi ma kuma a mafarkin yana mugun jin ƙishirwa aka nuna masa. Sai ga wasu yara sun taho da kofuna da kuma butoci na ruwa, suna bin layi suna, sai ka ga yarinya ta zo sai ta zuba ruwa a kofi, sai ta miƙa mutum ya sha. A sai ce to tun daga yara suna ba da ruwa, ni ma wataƙila za su bani. Shikenan sai ga an tsallake shi. Duk yarinyar da ta zo ta je ta shiga layi, ta je ta nemi wani ta bashi ruwa. Sai ce ya na ga ana babba mutane ruwa, ni kuma ina jin ƙishirwa, ni ko ban ga an bani ruwa ba. Sai aka ce waɗannan yaran da kaga suna bawa waɗannan ruwa iyayensu ne, su sun yi aure sun haihu ne, shine ƴaƴan suke ba iyayensu ruwa. Kai ko baka ma yi auren ba balle ka haihu, shi aka baka cikin ƙishirwarka. Haka yana farka sai ce duk Allah ai mun aure. Aka ce akrama kallah me ya faru? Ya ce a'a, don Allah ai mun aure, don Allah ai mun aure. Ce wallahi mafarki yayi cewa alkiyama ta tashi, yana jin kishirwa, ga yara suna raba ruwa amma shi sun hana shi. To kaga wannan ishara ce aka yi masa akan wato wannan abin da yake yi, cewa wato ko kuma kyamar da yake nunawa aure ya kamata ya gyara. Akwai hadisi wanda aka rawaito daga Abi Qatada yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-ru'ya min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne, wal hulmu min ash-shaytan, sannan mummunan mafarki kuma daga shaytan ne. Fa iza halama ahadukum hulman, idan ɗayan ku yayi mummunan mafarki, yakrahuhu, yana kyamarsa, bai ji daɗin baccin ba, falyanfus an yasarihi thalasan, to ya tofi a hagu so uku, wal yata'awwaz billahi min sharriha fa innaha lan tadurruhu. Idan har ya nemi tsarin Allah ya tofi a hagu so uku, to wannan wato mummunan farkin ba zai cuce shi ba. A wata ruwayan ma ta Imam Muslim ko ruwayar Tirmizi yake cewa fal yaftil an yasarihi thalasan wal yata'awwaz billahi min sharri shaitan wa sharriha. Wato yayi tofi a hagu so uku kuma ya nemi tsarin shaiɗan daga wannan mummunan farki da ya, kuma wala yuhaddith baha ahadan fa innaha lan tadurruhu. Sannan kada ya gaya wa kowa cewa yayi mummunan mafarki. Dan wani kai kace masa kaga mummunan abu, sai ce Allah ya ƙara, Allah ya tabbata, Allah ya jawo, dama mugu ne, baya ƙaunarka, baya son ka. To yaga kaga mummunan abu, ba sai ya addu'a Allah ya kawo maka mummunan abun ba, tunda kai ka je ka gaya masa. To sai ka ja bakinka kai shiru, Ka ƙyale shi, kakka ce masa kayi mummunan mafarki, domin ba ƙaunarka yake ba, ba zai so a ce wato abin alheri ya same ka ba. To duk waɗannan su ne abubuwan da muka yi a baya, kuma muka ce idan akwai ƙwararre gogagge masani wanda ya iya fassarar mafarki, to babu laifi mutum ya je ya gaya masa, wato don ya masa fassara, musamman abin da ishara ne, ba wai mummunan abu ne a zahiri ko a baɗini ba. Yanzu misali akwai ai Ibn Sirina ya fassara da wani ya ce masa ya ga an ba shi kwai a mafarki, sai ya ce masa aure za ka yi. Sai ce ina bin, sai ce ka annahunna baydun makanun. Kaga Allah ya siffanta matan aljanna da baydun makanun, sai ce saboda haka aure za ka yi, mata za a baka. To kaga ainihin ya fassara masa. Wani kuma ya ce ya yi aure, ya auri wata baƙan mata kuma gajeriya. Da kai ya za ka fassara masa wannan? Sai ya ce masa za ka auri kyakkyawan mace mai kuɗin gaske, ko ba za ta yi tsawon rai ba, za ta mutu ta bar maka kuɗin gaba ɗaya. To kai zai za ka fassara baƙi da kuɗi, saboda sawad kuɗi ana fassara su da sawad. Kaga bai kalli baƙin wanda ya ce ai gajeriya baƙa za ka aura. Sai ce masa sawad ɗin nan yana nufin yawan kuɗi. Fa iza sawadun azimin. Kaga ce ga jama'a da yawa, ga arziki da yawa. Sannan kuma gajartar sai fassara shi da gajartar rayuwa, bai fassara shi da gajarta ta wato jiki ba. To kaga wannan in ba ƙwararre ba. Wani kuma ya zo ya ce yan farki yana kiran sallah, aka ce za a je haji da kai wannan shekarar. Wani kuma ya ce yan farki yana kiran sallah, aka ce za ka yi sata a yanke ma hannu. Sai aka tambayi Malam Ibn Sirina, ya mutane za su yi fassara iri mafarki iri ɗaya ka musu fassara daban-daban? Ce kowa halinsa na duba. Wancan mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ɗabi'o'insa da halayensa da salaharsa sun nuna haka. Da haka tunda ya farki yana kiran sallah, sai aka fassara masa da azimfin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik. Shi kuma wannan sai aka fassara masa fa'azzana mu'azzinun ayyatu hal iru innakum lasariqun, ayyatu hal iru innakum lasariquna. Shi ma an yi fa'azzana mu'azzinun ayyatu hal iru innakum lasariquna, sai mai kira mai shela ya shela, sai aka fassara masa shelar da cewa shi barawo ne zai sata kuma za a gutsire masa hannu. To kaga da ya shina bai zo an masa fassara ba. Yasa aka ce wani buzu wai ya mafarki ya zo ya ce ya yi mafarki ya faɗo da kan raƙumi. Sai mai fassara ya ce mutuwa za ka yi, ce sai na maƙalƙale. Ya ce talauci za ka yi, ce sai na koma sama. To ya zai da ya tsaya a guri guda kai kuwa? Tunda an maka fassara mummuna ba sai ka gyara mafarkin ba, ka aje a cuce ka, a faɗa maka mummuna abu kuma ya bi ka. To kaga wannan yana cikin abin da wato suke cewa, kamar yadda Malam Ibn Qayyim yake faɗa, yake cewa da mai yin fatawa wal mufti wal mu'abbir wat tabib, kaga yutli'una min asrarin nasu wa auratihim ala ma la yutlu alaihi ghayruhum fa alaihi musti'malu sitri fi ma la yahsunu izharu. Malam Ibn Qayyim ya ce da mai yin fatawa da kuma mai yin fassara mafarki da kuma likita suna tsinkaye a bisa asraran mutane, yutli'una ala amin asrarin nas, suna gane sirrin mutane, wa auratihim kuma suna ganin al'auran mutane a bisa abin da ba kowa yake gani ba. Don haka wajibi ne ga waɗannan mutanen guda uku su dinga jan bakinsu suna shiru, su daina faɗar abin da wani ya zo ya gaya musu na sirrinsa ko kuma su yi ishara zuwa gare shi yadda za a gane shi. Wani yake cewa Ibn Abdulbar ya rawaito daga Hisham ɗan Hassan yake cewa kana Ibn Sirina yus'alu an mi'ati ru'ya fala yujibu fiha bi shay'in. Yace a gabana Ibn Sirina an masa tambayan mafarki sama da 100 bai amsa ko ɗaya ba. Saboda abin da yasa ya ja bakinsa ya shiru, watakila ya ga fassarar za ta ba da mummunan abu ne, kada ya fassara mummunan abu ya faru kuma a ce daga bakinsa aka ji. Saboda haka sai ka zo ka ce masa gafarta malam, na yi mafarki ina kaza ko ina kaza, sai ya ja bakinsa ya shiru, ce to Allah ya sauƙi. To wani sai ya nace, ni dai dan Allah malam a fassara mu, an ki a fassara maka din, ka san abin da zai biyo baya. To kaga babban malamin da ya fi kowa iya sanin naƙalta fassara mafarki, an tambaye shi mafarki 100 ya ja bakinsa ya shiru bai ce komai ba.
Yace sai kawai ya ce ittaqillaha wa ahsin fil yaqazati. Sai ya ce ka ji tsoron Allah kuma ka kyautata rayuwarka lokacin da kake farke. Domin in kai rayuwa mai kyau kana farke, to shine za ka yi kyakkyawan mafarki in ka kwanta. Kenan kyakkyawan mafarki yana da alaƙa da yadda ka wuni, mai ka wuni kana yi. Ka yi sallah, ka yi azkar, ka yi gaskiya, ka riƙe amana, ka je ofis akan lokaci, an ɗauke ka aiki, ka riƙe amana wanda ya ɗauke ka aiki, an ɗauke ka aiki a ofis, ka kula da shi, kasuwanci kake, ka riƙe amana, ka yi gaskiya. To in ka zo bacci kuma ka yi alwala, ka kwanta da alwala, ka yi azkar na kwanciya, to wannan shine mabuɗin kyakkyawan mafarki. Amma ka zo ka daki wancan, ka zagi wancan, ka ci amana wancan, ka yi wancan ƙarya, ka yi aikata laifuffuka munana da rana, kuma ka zo ka kwanta ka ce za ka yi wani mafarki, an gaya maka kyakkyawan mafarkin, ka ce za ka yi kyakkyawan mafarki, an gaya maka kyakkyawan mafarkin aikin banza ne? So ba aikin banza ba ne. Shi yasa Ibn Sirina za a zo a yi masa tambaya akan mafarki guda 100, sai kawai ce mai mafarkin ittaqillaha wa ahsin fil yaqadha fa innahu la yadurruka ma ra'aita fin nawm. Sai ce ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da kyautata rayuwarka, in kasuwanci kake, in kiwo kake, in sana'a kake yi, ka je ka sa gaskiya, ka sa amana a ciki. Wannan abin da ka gani a farki ba zai cuce ka ba. Wataran kuma zai baka amsa mafarki sai ya ce inna ma ujibu bizan, nakan amsa fassara mafarki ne da zato, ba wai dan na faɗi abu dole sai ya faru ba. Wazannu yukhti'u wa yusib, shi ko zato zai iya dacewa haka ne, kuma zai iya dacewa ba haka ba ne. Saboda haka dan an maka fassara farki ba dole ne abin ya same ka yadda ya zo ba. Kuma da ma hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato yake cewa iza abbartum lil muslimi ru'ya fa'abiruha ala khairin. Idan za ku wa mutum fassara mafarki, ku yi masa fassara ta alheri. Fa inna ru'ya takunu ala ma yu'abbiruha sahibuha. Sannan kuma mafarki ya ce hakika mafarki tana kasancewa ne a bisa abin da mai mafarkin ya fassara ta. So ka dinga fassara alheri kawai, khairan khairan kawai shikenan. Haka ne Muhammad yake cewa ru'ya tusirrul mu'mina wala tudurruhu. Ita mafarki mai kyau tana faranta mumini, ba ta ɓata masa. Saboda haka wannan shine. Sannan ɓangare na biyu shine, a mafarki fa ba za a halatta maka haram ko a haramta maka halal ba. Kada mutum ya mafarki abin da yake haramun a ce masa je ka yi halal ne, ko abin da yake halal ne a ce je ka yi haramun ne. To mafarki baya canza hukunce-hukuncen shari'a. Abin da yake haramun haramun ne har abada, ba za ka yi mafarki a ce maka halal ba. Abin da yake halal halal ne har abada, ba za ka yi mafarki a ce maka haramun ba. Ko ba za ka yi mafarki a baka wani saƙo na wani zikiri ko addu'a ko istighfari ko salati saɓanin wanda Annabi ya zo da shi a baka sabo ba. A'a, ba za a baka wani sabon saƙo ba, sai dai a ziga ka ko a faranta ko a ɗora ka ko a kwaɗaitar da kai ko a marmarantar da kai ko a sa maka sha'awar ka je ka riƙe abu mai kyau wanda yake a hannunmu na shari'a, a ce ka je ka riƙe shi, ko kana wani mummuna a ce ka bari. Amma ba za a zo maka da wani sabon saƙo a ce ka aje na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai da wani mutum ya mafarki, al-Imam Suyuti ya kawo wannan a cikin Tanwirul Hawalik, sharhin Muwatta, cewa yayi mafarki, a mafarkin sai aka ce masa ya je zai ga kuɗi ya ɗebo, amma ya ɗebo kuɗin nan kada ya yi zakka. Ya je kuma ya buɗe ya ga waɗannan kuɗin. Sai aka tambayi malamai cewa ya yi mafarki an ce masa ya ɗebo kuɗi a wani rami, kuma ya je ramin ya tarar da kuɗin yadda aka gaya masa a mafarkin, to amma an ce masa kai ya zakka, kuma aka jingina wannan mafarkin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce to ai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da zakka, tunda ka gan shi a mafarki ya ce ka ɗebo kuɗi ka kai zakka shikenan. Sai Malam Izzi bin Abdussalam ya samu labari, sai ce sam, wannan ba za a gasgata shi ba, tayewa ma shi ɗan ne yake so ya halaka shi. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayanin zakka, kuma sahabbai su ijma'i akan yakar wanda ya ki ba da zakka, kuma kai kadai a ware ka a ce wai ga kuɗi can ka ɗiba ka kai zakka? Yace wannan shedan ne, saboda haka ba za a karɓi wannan dokar ba. Aiko mutumin nan ya je ya fitar da zakka, yana fitar da zakka kuɗin nan sai ya nemi kuɗin ya rasa. Kawai kuɗin suka ɓace, suka ɓatan ɓatan dabo ɓatan, ba a gansu ba kwata-kwata daga ranar. Ashe shedan ne ya turo masa wannan kuɗin domin ya halaka shi. Kaga in ya daina yin zakka, Kamar da zaka ga mutane da yawa sai a mafarki sai a ce musu za su yi kuɗi amma su daina sallah ko su daina kaza ko su daina kaza. To kaga wannan mutum da ya ga irin wannan, to ya san shedan ne yake son ya halaka shi, don haka sai ya taka tsantsan, kuma kada i gasgata ko i yadda ko i gamsu ko ya bi wannan abin da ya gani a mafarkin, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka za mu buɗe, wancan lokacin ba mu samu dama mun amsa wa mutane tambayoyi ba, da haka za mu buɗe layinmu yau da wuri domin wato mutane su kirawo su yi ƙarin bayani ko a yi musu ƙarin bayani akan wannan maudu'i da muka fara shi wancan mako ɗin, kuma muke ƙoƙarin ƙarƙare shi a wannan wato mako, wanda shi ma wani abu ne da ya shafi rayuwar ɗan adam ta yau da gobe, shine abubuwan da kake gani a mafarki ko a ganin maka, wanda shi ma yana da tasiri wajen canza rayuwar ɗan adam da kuma bata wani sikeli na musamman. Saboda haka za mu shiga karɓar saƙonni. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ina wunin ku?
Lafiya lau, muna lafiya. Wace ce daga ina?
Khadija ce daga Nijar.
To, da kwan littafi ga can ka bai rukana. To, ina jinki Khadija.
Ina muku alheri, ina gaida ku.
To, Khadija, kin ji abin da muke tattaunawa yau?
Eh, na ji.
Eh, to me zaki ce?
Ni abin da zan ce shine ni ma na taɓa yin wani mafarki na tashin alkiyama.
To, Khadija, ki ja bakinki ki shiru.
Kamar yadda malamai suke faɗi, tak ana ta nafsi nafsi, ana ta gudu.
Ana ta gudu?
Eh, sai aka tashi raba ayyuka, sai aka bani aiki na, aka bani 'yan takardu na zunubi a hannuna.
Subhanallah.
To abin ya bani tsoro sosai, don a filin duk wanda na gamu da shi in na ce kai yaya, sai in ga wani kamar akwati guda ya ɗauko, wani wane ne.
Subhanallah.
Ayyuka dai kowa da nashi yawa.
Amma ke naki yar takarda ce yar karama, ai ba katuwa bace ko?
Eh, 'yan takardu ne 'yan ƙanana aka bani a hannu. Wai in na gamu da kowa in na gwada ke da dama sai ce
Amma an ce miki na zunubi ne, an ce miki takarda, an ce, kina ji, an ce miki takardun kuma na zunubi ne?
Eh, an gaya mini.
To abin da zaki, Khadija.
Aha.
Kina ji, kawai ki je ki ta istighfari, ki ƙara yin sadaka, ki ƙara riƙe Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ki duba alaƙar ki in kina da miji, alaƙar ki da mijinki, da alaƙar ki da iyayenki, da alaƙar ki da Allah, ki ƙara inganta ta. Insha Allah duk za a yafe miki zunubanki, ba ma za ki gansu ba ranar alkiyama.
To Allah saka da alheri.
Eh, amin, amin, amin. To jama'a, kun ji Khadija daga ƙasar Nijar, ita irin mafarkin da ta yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Hajara ne daga Yobe, Damaturu.
Hajara daga Damaturu.
Eh.
To Hajara, kina jin yau abin da muke tattauna akan mafarki mai kyau da mummunan mafarki, da yadda ake mu'amala da mafarki in an yi mai kyau, da kuma in ka yi mummunan mafarki, mun faɗa matakai guda biyar za ka ɗauka, da kuma mataki guda uku da za ka ɗauka an kai kyakkyawan mafarki. Kin riƙe su?
A na ji dai malam, yanzu na fara ji, ban ma ji sauran ba, yanzu na kunna.
Ok,
Ina malam fatan alkhairi.
To kin taɓa yin wani mafarki da ya faranta miki rai ko wani mafarki da ya munana miki?
Eh malam, na taɓa mafarkin da sun zuciya ni, amma ina addu'a kuma.
Eh, ke to in kin yi mafarki mummuna kake gaya wa kowa, ki yi addu'a Allah ya tsare ka da ma ki tofi a hagu so uku, sannan ki ce a'udhu billahi min sharri ma ra'aytu fi manami haza. Eh, insha Allah. To kun ji Hajar daga Damaturu, yanzu ta fara saurara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni malam?
Lafiya lau, kana lafiya? Waye daga ina?
Lafiya lau, Abubakar ne daga Qatar.
Ok, Abubakar, kana lafiya daga Qatar ko?
Lafiya lau malam.
Kwana biyu, kana lafiya?
Aiki na saka ana yin program din.
Ok, Allah sarki, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
Wancan lokacin ka ce iyalanka ta taho Qatar din, ta iso lafiya ko?
A duk shi so lafiya su lau wallahi, muna mata yi muna kallo a falo.
To masha Allah, to a gaishe su baki ɗaya. To ana magana akan mafarke-mafarke da mutum yake yi, wata ran za ka yi mafarki kyakkyawa haka ji daɗi. To Abubakar mun rasa shi a layi, daga ƙasar Qatar yake. To shi mafarki dama haka yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, wace ce?
Ummu Ahmad ce daga Jahu.
Ummuwa?
Ummu Ahmad.
Ok, Ummu Ahmad.
Eh.
Daga Jahun Jigawa kenan ko?
To, Ummu Ahmad, kin ji muna magana yau akan mafarki mai kyau da mummunan mafarki da kuma tasirin da suke yi da kuma abubuwan matakan da mutum ya ɗauka zai ɗauka idan yana yin mummunan mafarki da kuma matakan da mutum zai ɗauka idan yana yin kyakkyawan mafarki.
Eh.
To me zaki ce?
Na taɓa yi, amma cikin ikon Allah na yi addu'o'i yadda ake karantar da mu, da yardar Allah ba abin da ya faru.
To alhamdulillah, to waɗannan matakan da ake karantar da ku ɗin su zaki ci gaba da ɗauka duk sanda kika yi mafarki mai kyau, ki farin ciki, ki murna, ki gode wa Allah, sannan ki gaya wa masoyanki. In kin yi mummunan mafarki, ki nemi tsarin Allah, ki tofi a hagu sau uku, ki canza yanayin kwanciyarki, kuma ki tashi ki alwala ki sallah, sannan ka ki gaya wa kowa sai masoyanki. Ka ki gaya wa kowa ma kai ki ja bakinki ki shiru, domin faɗan mummunan abu ma sai ya je tabbatar da mummunan ko ni ya maka fassara ta bika.
To mun gode sosai.
To yayi kyau.
Muna godiya.
To amin amin. So Ummu Ahmad daga Jahun ta ce ita ma da yake tana zuwa Islamiyya an gaya mata matakin da mutum yake ɗauka in yayi mafarki mummuna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hello?
Ina ji, wane ne?
Hello.
Wannan ya buɗe talabishin ko ya buɗe abin nan yana bi ta can yana bi ta nan, so ba zai haɗu ba. Duk wanda ya kirawo to sai ya nisa daga talabishin ko ya rage ko kuma ya rage sound ɗin wayarsa, shine za mu ji shi ta telefon. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Assalamu alaikum, ina wuni?
Alhamdulillah.
Sunana Ka'ab Idris daga Bauchi.
Sunanka Ka'ab?
Ka'ab.
Ka'ab Idris ko?
Na'am, daga Bauchi.
Ok, daga Bauchi, eh, ina jinka.
Na'am. Na fito na bugo din na yi gaisuwa da kuma godiya, wannan shiri muna jin daɗin sa, Allah ya saka da alkhairi.
Amma ka taɓa yin wani mafarki wanda ya faranta maka rai kuma ko ka taɓa wani mafarki da ya bakanta maka rai?
Gaskiya tsawon lokaci ne can baya. Sai dai mafarkin da na taɓa yi kaman gani na kawo ziyara kabarta na kabarin manzon sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Kyakkyawa kenan.
Na gane.
Kuma misali mummuna kaman can tsawon shekaru tun yaranta wani lokaci a za ka ga kaman kana gudu wani abu na jin kare da sauransu irin wannan haka.
Kuma ka kasa gudun ba, irin wannan ana yi dama, ka ga wani ya biyo ka da gudu. Kana gudu kuma gudun ya ƙi yiwuwa sosai. In dai bai cin maka ba, bai kama ka ba, kaga shikenan alheri ne, ka yi nasara a kai. Duk sanda kai mafarki kuna kokawa da wani, Allah ya baka iko ka bige shi, ko kuma maciji ya yo kanka ka samu iko ka kashe shi, ko wani mummuna abu ko tsuntsu ya zo zai fisge ka sama ka samu ka make shi. To duk da inda kai nasara a mafarki, to wannan kawai kyakkyawan abu ne, tunda abin mummuna bai nasara a kanka ba. Ko wani abu zai haɗiye ka sai ka kasa shiga bakinsa, yayi shigar da kai bakinsa baka shiga ba. To duk wannan ana fassara shi a matsayin abu mai kyau. So kuma ka ji matakan da shari'a ta kawo, Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa game da wanda yake kyakkyawan mafarki, ya yi farin ciki, ya yi murna, sannan kuma ya gode wa Allah, sannan ya sanar da masoyansa. Sannan idan mummunan mafarki ne, ka nemi tsarin Allah da shi, kuma kai tofi a hagu sau uku, kuma ka canza yanayin kwanciyarka, ko ka tashi kai alwala kai sallah, kuma kada ka gaya wa kowa sai wanda zai baka shawara. Sannan ko mutum ya kyautata rayuwarsa, ya kyautata lokacin baccinsa, a dinga kwanciya da alwala, kuma a dinga yin karatun Ƙur'ani da addu'o'in bacci kafin a kwanta.
Na'am, na'am.
Eh, to Allah ya taimaka.
Allah.
To Malam Ka'ab da Idris daga Bauchi ya gaya mana yadda abin ya faru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Ina lafiya, wace ce daga ina?
Na Murjan, sunana Murjanatu Aminu daga Kano.
Murjanatu?
Aminu daga Kano.
Aminu. To Murjanatu Aminu, kin ji muna program yau akan mafarke-mafarke da suke faɗowa mutum a cikin bacci, wani kaga abu mai kyau, wani kaga mara kyau, wani kuma kaga wani abu da ishara ake maka. To irin waɗannan mafarken, in kin yi mafarkin, wani irin mataki ke ɗauka?
Eh malam, a Islamiyya ana gaya mana irin matakan da ya kamata mu ɗauka kamar na addu'o'i. Idan mutum ya yi kyakkyawa da abin da zai
Ga abin da ya kamata ya yi, in ya yi mummuna ga abin da ya kamata ya yi, kuma kina yin hakan ko?
Eh, haka ina yin haka malam. Ni wani mafarki ne na taɓa yi guda biyu da suka gaya min, amma dai ina Allah ya sa mai kyau ne.
To.
Wannan dai na farko na yi mafarki ne cikin azumi.
Eh.
Sai na kwanta, sai na yi mafarki wai ina ta kuka, ina ta murna, kuka nake ina murna cewa wai Allah ya sada mu da Lailatul Qadr.
Eh.
Dace.
Kin yi mafarkin daren Lailatul Qadr kenan.
Eh, na yi mafarkin daren Lailatul Qadr.
Na gane.
Wai har ana ruwan sama, ina jin daɗi.
Shi ma akwai wanda yake ganin Lailatul Qadr a fili, akwai wanda yake ganin Lailatul Qadr a mafarki, shi ma nan duk alheri ne. To sai na biyun.
Masha Allah. Sai na biyu kuma malam, sai na yi mafarki mai gida na ne ya kai ni wani babban gida fari ne duk side, sai ya ce min wannan wai gidan mu.
Ya ce gidanku ne.
Dai ya mun daɗi gaskiya.
Eh, da daɗi ko a duniya kan ka samu katon gida fari, ai ba ƙaramin morewa ba ne. Gaske ga wannan duk sai ki addu'a cewa Allah ya tabbatar da alherin da ke cikin baccin, kuma Allah ya sa wannan gida da kika gani ya zama gida ne na alheri a gare ku duniya da lahira.
Amin, amin ya Allah.
To ya yi kyau. To Murjanatu Aminu daga Kano, mun ji irin nata mafarkin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Wane ne? Muna jin ka ta nan.
Malam, nan wani lafiya?
Mun gode Allah.
Ya guri a nan kaje?
Alhamdulillah.
Sunana Ibrahim daga Suleja, Niger State.
To Ibrahim, kana lafiya?
A lafiya kalau malam. Mafarkin da ni na taba yi shine, na mafarki ne ina tashi sama.
Eh, kana tashi sama?
Sama nake tashi.
To ka zama Superman kenan.
Na ɗau lokaci kuma ina ta yin wannan mafarkin.
Eh.
Ƙarshe kuma sai ya zo aka daina.
Ai ɗaukaka ce insha Allah. Wanda ya tashi sama ya ɗaukaka.
To, Allah gode.
Eh, kyakkyawa ne insha Allah. Tashi sama. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna ganin wani shiri ne a bisa Afirka TV. Sai muke ganin kamar live ne kuma.
Eh, live ne. Wane ne daga ina?
Tayyib ne Habib daga Niger.
Ok, Habib daga Niger.
Eh, Habib ne daga Niger.
To Habib, ka yau muna magana ne akan wato mafarke-mafarke.
Mafarke mafarke ba?
Eh.
Na ji wallahi.
Yau wato abin da muke tattauna kenan.
Eh, yanzu akwai ita iyalin tawa.
Na gane.
Eh, mutum ne Kano ce.
Eh.
Eh, haifafar Kano ce, ni kuma ɗan Niger ne.
Masha Allah, kaga an
Tare da ita a nan Niger.
Eh, wato ka zo Najeriya ka ɗauki 'yan Najeriya ka tafi da ita Nijar.
Eh, muna nan Niger da zama gaba ɗaya. Mun Muna Kano amma mun dawo Niger.
Na gane. Ok, na gane, na gane.
Eh, shi ne sai mafarkin malam. Ya zo bakunta a gidan namu. Sai aka sa masa gado da katifa da gidan sauro.
A'a. Masha Allah, ba a kawo min kaji ba kuma?
Wallahi sai ka zo bakunta nan gidan namu.
Eh.
Sai aka sa maka shimfiɗa.
Allahu
Aka sa maka gado, aka sa ma gidan sauro.
Allahu akbar, Allahu akbar. To kaga duk wannan alheri ne in kai bako ka sa masa gado har da gidan sauro, kawai abin da ya rage da ku shiga ba ciki shine.
Wallahi ban ji ba malam. Kace ni?
Na ce alheri ne ai ka yi bako ka karrama shi.
Masha Allah.
Eh, alheri ne kai bako ka karrama shi. Dan ma kuma farkin naku bai kare da kun kawo min gasasshen rago ba.
Eh, wallahi.
To Wala Habibu daga Nijar shine mafarki wai na je gidansu a Nijar a matsayin bako, suka yi min kyakkyawan tarba har suka kawo min wani gado mai kyau suka sa, suka kuma kawo katifa suka sa, kuma har suka kawo gidan sauro suka sa. To na ce wannan mafarki ne mai kyau ai, ko a fili aka yi haka an karrama ka, balle kuma a mafarki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kina sauraren can talabishin kuma nan kina waya. Mutum sai ya haƙura da ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Wane ne daga ina?
Assalamu alaikum. Allah malam.
Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
Khadija Muhammad ce.
Khadija Muhammad daga ina?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna.
Kaduna. Eh.
To Khadija Muhammad, kin ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji akan mafarki.
Yawwa, eh. To ya kike in kin yi mafarki? Ke kina yin kyakkyawan mafarki, ya kike yi kuma in kin yi mafarkin?
Ina yin mafarki tashi ina farin ciki.
Ki tashi kina farin ciki ko?
Eh.
To kin ga dama mutum ya kyakkyawan mafarki ana son ya ce ya gode wa Allah, sannan ya murna da mafarkin, sannan kuma ya roƙi Allah ya tabbatar masa da alherin da ke ciki, sannan kuma ya gaya wa masoyansa.
Eh, to ya ji.
To Allah ya tabbatar da alheri, Khadija.
Na gode.
To
Ina nema ban taɓa samu ba
sai yau ko Allah ya sa kin yi sa'a kuma.
Eh, gaskiya na gode, ina cikin farin ciki yau.
To alhamdulillah Khadija, Allah ya dawo mana da farin ciki duniya da lahira.
Allah na gode.
To shukuran, mun gode. To Khadija ta ce ta yi ta try a lokuta da dama ta shigo cikin wannan program, bata samu ba sai yau, don haka yau za ta kwana da farin ciki. Na ce to Allah ya dawo mana da farin ciki duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa, wace ce daga ina?
Aisha ne daga Maiduguri.
Aisha ne ko? Dama da kuma Maiduguri su ne masu Aisha ne. To Aisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Aisha.
Eh, na'am, ni ne malam daga Maiduguri.
To ke ne Aisha?
Eh, shirin wannan fassarar mafarki ba?
Eh, to me zaki ce?
Eh malam, akwai wani ni ma mafarki da na taɓa yi tukuna, amma tun irin ana yarinta, amma dai ba yarinta tabbatin da dai na an balaga lokacin na taɓa yin wani mafarki irin wai ni da wata ƙawata muna wani guri, sai muka je wai wani gurin da ya kama aljanna ne dai, sai na ga wani a can a zaune, sai na ce mata waye ne wancan, sai ta ce mun a'a kar mu je kusa da shi, wai baban na na Fatima ne fa, annabi ne. Sai na ce to annabi shi ne, sai ta ce to amma ban ga fiskan shi ba, zan so in ga fiskan shi.
Allahu akbar.
Sai ta ce a'a, mutum da kin gan shi haka ma kawai mu tafi. To da na je Islamiyya ne lokacin tun a yarinta na gwada tambayan malam, sai yake cewa eh shedan ba zai yi siffa da shi ya ce a matsayin shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shine nake ya ce to Allah ya sa shi din ne na gani, na ce amin. Ni ma ina tunanin ko shi din ne. To shin malam da gaskiya hakan yana yiwuwa kuma?
Yana yiwa, yana yiwa, Yana yiwa Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kika gani, kuma wannan da kika gani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tunda an ce miki annabi ne, biki ga fuskar sa balle ki iya siffanta shi, kuma sannan an ce miki shine baban Fatima.
shi din ne na gani? Kamar dai wani balarabe ne na ga.
A ai balarabe ne dama.
Ne haka na kalla.
Kin gan shi a cikin haske da siffa mai kyau ko?
Eh, na ga yana zaune wai akan wani kujera haka na, amma fuskan shi yana kallon wani guri, ni bayan shi ne na gani. Da irin wannan abin da maza suke riƙe kansu kamar alkibban nan.
Eh, na gane.
Yana kalla, ni dai ban ga fuskan shi ba gaskiya.
Allah sarki, to kin ga annabi, Allah ya tabbatar da alheri.
To malam sai ta amin ya Allah, sai kuma na biyun shi kuma mahaifina ne dai hakan nan da yana so in je gurin shi, amma kuma to irin da tsakanin mu yayi nisa yayi ratan nan. Duk yanda sai dai kawai dai addu'a ne, amma ina yawan mummuna mafarki da shi wani sa'i, to sai hankali na yana tashi.
To ya kamata ki samu lokaci wata rana Khadija ki je ki gaishe shi, ki dinga zuwa kina gaishe shi.
Na?
Ki dinga samun lokaci kina zuwa kina gaishe shi tunda mahaifinki ne ko?
Eh to malam tsakanin mu gaskiya yayi nisa inda
To ko ta waya ne, ko ta waya ko ta waya ne, kin san wata rana.
Ni kan ma Ko a wayan ma malam gaskiya sai a hankali. Ni da zan samu namban ka malam ina so saboda ko shawara ko dan wani addu'o'i hakan nan dai abin ya sai a hankali.
Gaskiya ne. To ba komai insha Allah. Ki kira Africa TV za su baki insha Allah.
Na gode, Allah saka da
To yayi. Amin amin. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Waye daga ina?
Malam Adamu ne daga Damaturu.
Malam Adamu.
Wa alaikum salam.
Malam Adamu, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To.
Daga Damaturu.
To me ya faru, Malam Adamu? Malam Adamu kan
Kalau, alhamdulillah, mun gode Allah.
Yawa, ka ji program ɗinmu yau?
Muna jin daɗin wannan program naka da kake yi a koda yaushe.
To mun gode, Malam Adamu.
Ina ɗaya daga cikin mutanen da suke bibiyan program ɗinka da ba wannan kaɗai ma, kowanne.
Ok, Allah sarki Malam Adamu, to mun gode ƙwarai.
Wallahi, wallahi.
Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Ana wannan program ɗin da ake yi na mafarke mafarke, mafarke mafarke. Eh, alhamdulillah. Amin ya rabbi.
To Malam Adamu daga Damaturu ya ji daɗin wannan program da ake yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Eh, Hamisu ne Abu Abubakar Salafi daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Hamisu Abubakar.
Na'am.
Ok, daga Damagaran.
Daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Ok, na gane. To ka ji yadda muke program ɗinmu na yau ko? Akan me muke yi, ka sani ko?
Muka da farko dai muna muku
Akan hukunce-hukuncen mafarki da sauran.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin Malam Hamisu Abubakar, mun gode.
Masha Allah. Eh, malam, kaman dangance da wanga mafarki da ake magana.
Eh.
Na'am, ni ma na yi mafarki ina ɗawafi kuma tare da mahaifiyata kwa.
Eh, to kaga ɗawafi abu ne mai kyau a yi, Malam Hamisu.
Ha?
Na ce ɗawafi, mutum yana ɗawafi ma a fili ai abu ne mai kyau ko?
Na'am, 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 na'am.
To kaga in mutum ya gan shi yana ɗawafi ya yi kyakkyawan mafarki, sai ya fata Allah sa abin ya zame masa alheri duniya da lahira.
Ah, to masha Allah.
Insha Allah. Allah musu daga Nijar, shi ya mafarki ne yana ɗawafi shi da mahaifiyarsa, muka ce alheri ne insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ina yini?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mama Aisha ne daga Sokoto.
Maman Aisha. To Maman Aisha.
Malam, na ji ana magana akan mafarki.
Eh.
Wallahi ina yawan mafarki sosai, wallahi sai in ta mafarki da abubuwa da mai daɗi da mara daɗi ya same ni, amma kuma cikin hukuncin Ubangijin Allah sai ina kauce wannan abun ko yaya abun.
Shi dai mummunan baya samun ki kenan, Maman Aisha, ko? To ki gode wa Allah, ki ƙara kyautata rayuwarki akan addini, sannan kuma in zaki bacci ki dinga yin alwala, kina yin addu'o'i, in zaki kwanta bacci ki dinga karanta Falaki da Nasu da Qul Huwallahu, ki tofa a hannunki ki shafe jikinki da shi.
Wallahi baya. To shi kenan. Sannan kuma malam, kamar na biyu kuma da na yi, an yi rasuwa. To da aka yi rasuwa sai nake ta tunanin ita wanda ta rasu, sai na mafarki wai ta ɗauko wani ƙaton itace da garwashin wuta tana sa min a jikina. To amma nan kuma ikon Allah kuma sai
To Allah dai ya tsare Aisha, kina ji Maman Aisha? Mun ce in kai mummunan mafarki kar ka gaya wa kowa, ka addu'a Allah ya tsare kada ya zama sharri a gare ka duniya da lahira. Yanzu muna gaya mutane abin da za su yi ne, ba fassara musu muke ba, muna musu bayani akan abin da mutum ya kamata ya yi in ya yi mafarki mai kyau da kuma abin da ya kamata ka yi in ka yi mummunan mafarki. Kin ga daga cikin abubuwan da muka faɗa cewa in ka yi mummunan mafarki ka yi abubuwa guda biyar. Insha Allah in kai abu biyar ɗin nan, mummunan abin da ke cikin mafarkin ba zai same ka ba. Na farko ka na far to kina ji, ki ji, saurara ki ji su a taƙaice. Na farko ka ce a'udhu billahi min sharri ma ra'aytu fi manami, ko ki ce Allah ina neman tsari daga abin da na gani a mafarkin nan. Sannan na biyu ki yi tofi a hagu sau uku. Kina ji? Na uku ki gyara yadda kika yi kwanciya. Idan kin kwanta a kwiɓin dama ki dawo hagu, in kina hagu ki koma dama, ko ki gyara tabarma ko ki gyara katifar taki ki sake kwanciyar. Ko.
Ko kuma ki tashi ki je ki alwala ki sallah raka'a biyu. Sannan kuma ki ja bakinki ki shiru, kar ki gaya wa kowa. Waɗannan su ne matakai guda biyar da muka faɗa, in mutum ya bi su, mummuna mafarki ba zai cuce shi ba. Ba ka da buƙatar duk abin da ka gani mummuna sai ka je ka gaya mutane. Ko an ce me ya faru, ka ce kawai dai alkhairan.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah. To mun nanatawa maman Aisha daga Potiskum Damaturu abin da ya kamata mutum ya yi in yana mummunan mafarki. Ta nuna mana ta yi kyakkyawa kuma take ƙoƙarin ta faɗi mummunan. Na dakata da ita, na ce ba a faɗa mummuna, sai dai ka yi abin da muka faɗa guda biyar ɗin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, wace ce daga ina?
Daga Kaduna, ana magana da Aisha. Sannu malam.
Malama Aisha, kina lafiya?
Lafiya kalau malam. Ya ƙoƙari.
To ya Alhamdulillahi.
To Allah ya saka da alheri.
Kina ji Malama Aisha, muna magana ne akan idan mutum ya yi kyakkyawan mafarki ga matakan da zai ɗauka, in ya yi mummuna ga matakan da zai ɗauka.
Eh, na ji malam, na ji, Allah ya saka da alheri.
To a ci gaba da waɗannan matakan insha Allah.
Ni tun ina yarinya ne wani mafarki. Ina riƙe da wani yaro haka.
Kina riƙe da yaro.
Yaro na ne sai ya kubuce sai ya ruga ya tafi haka cikin daji. Sai ya tafi cikin daji, daji akwai itatuwa, su duwatsu sai da yawa haka. Sai na dinga kiran shi sai ce ba zai fito ba, na dinga kiran shi sai ce ba zai fito ba. To malam, yaron da ya girma sai ya tafi kudu. Da ya tafi kudu can sai ya samu kasuwanci sai ya ta yi. To malam, haka Allah ina so ya dawo arewa. To kuma kudu ya riga ya riƙe shi. To yanzu kannensa ma suna can wajen shi. Na ce to ko yana dangantaka da mafarkin da na yi ne ko ya ban sani ba.
Yanzu zai ki addu'a Allah ya sa ya dawo arewa ya ci gaba da kasuwancinsa a arewa.
To shi kenan malam, na gode.
Musamman kuma yanzu da ake cikin tashin hankali da tsoro da fargaba da yanayi, Allah ya sa ya dawo nan ɗin ya ci gaba da kasuwancinsa kafin abubuwa su daidaita.
To malam, na gode.
Kin san kowa, kun san kowa akwai inda Allah yake sa masa arzikinsa.
To na gode malam. Wallahi na yi ya dawo arewan yaƙi.
Ai wani ya da arewa me zai yi? Kowa akwai inda Allah yake buɗe masa hanyar arzikinsa, in banda tashin hankalin da ake fama da shi.
Kuma malam, arewan ya zauna babu aikin yi ne shi yasa ya tafi kudu ma.
Ai kin ji na gaya miki, ai kowa akwai inda Allah yake buɗe masa.
Wallahi.
Kawai wannan tashin hankali ne yanzu da wasu ke ta ƙoƙarin su haifar, shi ya haifar da muke cewa mu kowa ya koma yankinsa. To Allah ya daidaita. Assalamu alaikum. To za mu ɗauki wannan na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wace ce daga ina?
Mama Aisha ce daga Kaduna.
Kuna da maman Aisha da yawa. Maman Aisha.
Da amma da ya aiki.
Alhamdulillahi.
To malam, na muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ji bayanin da muke ta yi na yadda ya kamata a kiyaye mafarki mai kyau da mummuna.
Eh.
To kuma in ka yi mummunan mafarki kada ka dinga zantawa saboda kai je ya same ka.
Insha Allah.
To Allah ya ba mu alheri ya mana albarka mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To mun gode. To da wannan kira na Maman Aisha daga Kaduna muka zo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako, wanda kuma mun tattauna ne akan hukunce-hukuncen mafarki, ba wai fassarar mafarki ba. Wasu in suka bugo suna ta ƙoƙari sai sun gaya mana irin mafarkin da suka yi don mu fassara musu. Wannan shiri ba fassarar mafarki yake yi ba. Shawara yake baka akan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar wa wanda ya yi mafarki mai kyau ga abubuwan da zai yi, wanda ya mummunan mafarki ga yadda zai yi. Sannan kana son ka dinga yin kyakkyawan mafarki ga matakan da zaka ɗauka ka kyautata rayuwarka da aƙidarka da ibadarka da mu'amalarka, to zaka dinga ganin abu mai kyau. In ka munana halayenka da aƙidarka da ibadarka da mu'amalarka, zaka dinga mummunan mafarki. Sannan da yanayin kwanciya da kuma siga yadda aka kwanta ɗin, da lokacin da ake kwanciyar, da gurin da ake kwanciyar, da shi kansa yanayin mai kwanciyar, duk suna da tasiri akan yanayin mafarkin da mutum zai yi. Saboda haka mutum ya yi kyakkyawan mafarki ya gode wa Allah, ya yi farin ciki, ya sanarwa masoya. In ya yi mummuna ya tofi a hagu sau uku, ya nemi tsarin Allah, ya kuma canza kwanciya, ya tashi ya alwala ya sallah, sannan kuma ya kada ya gaya wa kowa. To wannan shine abin da muka tattauna. Mun samu kira daga Khadija daga ƙasar Nijar, ko daga sannan mun samu Hajara daga Damaturu, da kuma Abubakar daga ƙasar Qatar, sai kuma Ummu Ahmad daga Jahun Jigawa, sai kuma Ka'ab Idris Daga Bauchi, sai Murjanatu Aminu daga Kano, sai Ibrahim Sule daga Suleja, Niger, sai kuma Habibu, Malam Habibu daga Nijar, sai Khadija Muhammad daga Kaduna, sai kuma Aisha daga Maiduguri, sai Malam Adamu daga Damaturu, sai Hamisu Abubakar daga Damagaran Nijar, sai kuma Maman Aisha daga Potiskum Damaturu, sai Aisha daga Kaduna, sai kuma Maman Aisha daga Kaduna. Waɗannan su ne suka samu damar kiranmu suka shigo cikin wannan shiri namu na wannan rana. Muna roƙon Allah, muna tawassuli bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya raba, ya haɗa mu da duk wani alheri da ke cikin wannan yini, ya kuma tsare mu daga sharrin dukkan abin da ke cikin wannan yini. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu waɗanda suke sada mu da ku ta kafan sada zumunta da ta Afirka TV da sauran kafafai. Duk muna godiya, Allah saka wa kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka.